العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatuttukan da muke gabatarwa a wannan masallaci, wanda a yau za mu sa wani sabon littafi, duk da a baya shi ma mun yi shi ba ɗaya ba ba biyu ba, wato alƙawa'idul arba, wanda in Allah da kamar yadda yake a gabanmu za mu ga da akwai taliki na babban malami Dr. Khalid bin Qasim Al-Raddadi da aka yi sanya littafin suna at-ta'liqul mumti ala al-qawaid al-arba. Amma muqaddiman malam da tarjama na ta Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab da wannan ya gabata a zama masu yawa da muka gabatar, saboda littattafansa da karantar da su ba sababbi ba ne a wajenmu. Da haka saninsa mariga mun san malam, mun san tarjamarsa, mun san tarihinsa. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya karfafe shi akan daidai da gaskiya. Za mu shiga cikin littafin kai tsayen Allah ya ta. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Malam wanda ya rubuta littafin nan Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce Allah ya gafarta masa, ya fara da bismillahir rahmanir rahim. Malam Khalid Al-Raddadi Allah ya karfafe shi yake mana bayanin cewa iftataha al-muallif rahimahullah ta'ala hadhihi risalata al-mubaraka bil basmala. Yace malam ya fara wannan littafi nasa mai albarka da me da yin bismillah, kasa'ir rasail ahli al-ilmi wa mu'allafatihim, kamar ragowar rubuce-rubucen malamai da wasiƙoƙinsu. Wa zalika minu li iddati umur. Wannan kwa malam ya fara da basmala ne saboda ababe masu yawa. Na ɗaya ce iqtida'un bi kitabillah ta'ala, yin koyi da littafin Allah madaukakin sarki. Idh hiya awwal ayatin fihi ala qawli ba'd ahli al-ilm. Yace ta yanda ita basmala ɗaya ce daga cikin ayoyi na alƙur'ani, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka ambata. Wasu daga cikin malamai suka ambata, kamar yadda mu ma shekaran jiya mun yi bayani akai ko? Na yace haythu iftataha as-sahabatu radiyallahu anhum al-mushaf al-uthmani biha, sai da sahabbai Allah ya ƙara yadda a gare su suka fara da suka sanya basmala a farkon al-mushaf al-uthmani, wannan alqur'ani mai girma da yake hannunmu. Da me zaka fara? Da basmala ko? Yace wa talauha, kuma suka karanta ta, wa tabi'ahum jami'u man kataba al-masahib ko mushaf, duk wanda suka rubutan alqur'ani sa'an da hannu ko da kwamfuta ko da me, shi ma ya bisa akan haka, alamar cewa abin addini ne, daidai ne, ba dan wanda suka zo bayan su. Fi jami'il amsar, daga dukkan garuruwa, kowa ya bi kenan ko ba saɓani a kai. Ba mu samu wani wanda ya zo ya ce kai wannan ai ba daidai ba ne.
Yace dalili na biyu abin da yasa mala ya fara da basmala, yace wattiba'an li hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam fi makatabatihi wa murasalatihi, da kuma bin shari'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin me rubuce-rubucensa da wasiƙoƙin da ya tura. Ka kitabi ila Hiraqlu, ka kitabi ila Hiraqla, kama wasiƙarsa zuwa wani wanda ake kira Hiraqlu, wanda ya kasance azimin Rum ne kenan, sarki na Rum a wancan lokacin. Kama ja a zalika fi hadisi Abi Sufyan, kama yadda ya zo hakan ya zo a hadisin Abu Sufyan radiyallahu anhu, Allah ya kare ta gare shi, fi awwal sahih al-Bukhari, a farkon sahih al-Bukhari. Kenan basmala na ɗaya koyi da littafin Allah, na biyu yin koyi da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen rubuce-rubucensa. Na uku, qala Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, Ibn Hajar yace Allah gafarta masa, wa qad istaqarra amalu al-a'imma al-musannifina ala iftitahi kutub al-ilmi bil basmala. Yace al'amarin malamai masu rubuta littattafai na addini ya tabbatu akan fara rubuce-rubucensu da me? Da basmala. Wa kaza mu'zamu kutubi rasail, yace haka nan gaba ɗaya mafi yawancin littattafai wanda suka kasance rasail kamar wayannan ɗan ƙanana ba manya ba, an fara da ne basmala. Mala ya ce mana qawluhu bismillah ko bismi, fadansa bismi, yace jarun wa majrur zuwa ƙarshe, wanda manufa bismillah da sunan Allah. Wannan mala ya ce wannan yana da fa'idoji guda biyu. Fara da ambatan sunan Allah, ce al'ula ta farko ya ce at-tabarruku bil bida'ati ko bil bada'ati bismillah azza wa jalla, shine neman albarka da fara da sunan Allah mai girma da ɗaukaka. Za mu ga ko 'yan siyasa, za mu ga ba za mu ce neman albarka ba, girmama ko za ga suna miƙewa in taro ne da gwamna da kwamishinoni da 'yan majalisu da waye, ana fara za a ce mai girma gwamna, masu girma 'yan majalisu, manufa step by step ko masu girma kwamishinoni ko sun fi 'yan majalisu. Sai kwamishina yau ma zai tsige shi makala wani ɗan majalisa da hanyoyin da za a bi. Sannan za a tafi masu girma har a zo mai girma liman. Shi liman shi ne a ƙarshe, ba shi ne da farko ba, tun daga gwamna ba a zancen liman a wajen ko. To kaga su saboda bai saboda girmama ko. To wannan ana fara da sunan Allah ne cikin rubuce-rubuce ko fara magana. Na ɗaya domin yin neman albarka, tawassuli da neman albarka idan an fara da sunan Allah subhanahu wataala. Na biyu kuma ifadatul hasri, manufa yana fa'idantar da me yankewa, li'anna taqdim al-muta'alliq yufidu al-hasr, saboda gabatar da wanda yake da a alaƙa da na baya, manufa Allah muta'alliq ne ko da me bismi, ya ce me yana fa'idantar da mai yanke magana, manufa da sunan Allah kawai zan fara, ko da sunan Allah nake neman albarka kawai, manufa ba wani, a wajen Allah kawai nake nema. Zuwa ƙarshe da malam ya yi bayani dogo. Almuhim dai kamar yadda mun sha yin bayani, faɗin bismillahir rahmanir rahim, bismillah an fara da sunan Allah ne saboda shi ne babban suna na Allah subhanahu wataala wanda ya kasance alam Allah kawai aka san shi da shi.
Ko ka taba jin wani an ce mai Allah? Ana iya cewa ilah, ko ana iya cewa Rahmanul Yamama, kamar yadda wasu ke faɗi mutanen arna na Maka. Ana iya cewa wani Rahim ko, amma Allah fa suna ne da yake facin Allah subhanahu wataala shi ɗaya, shi yasa aka fara ambatarsa bismillah. Ar-Rahman suna ne wanda idan a sake ne ga Allah kawai ake sakinsa, amma in za a izafa a jingina shi ga wani, to a ce Rahmanu Kano da abu makamanta haka, wannan babu laifi. Kenan in a sake ne Allah ne, amma in za a jingina ya halatta a kiran wannan Allah da shi. Na farko Allah, Allah kadai, wannan fa in a sake ne ga Allah ne, in kuma za a jingina to ba laifi a jingina ga wani ma wanda ba Allah ba. Sai Ar-Rahim an jinkirta shi saboda me? Saboda shi Allah ga Allah kadai, Ar-Rahman an sake shi ga Allah, idan kuma an jingina shi ana iya ambata wani Allah da shi. Ar-Rahim ba ana iya ambata Allah da shi, ana iya ambata wani da shi. An gane? Ana iya ambata wani Allah da shi. Kace wallahi Ahmad Rahim, man Ahmad mai tausayi ne. An gane? Shi ne kace ra'aytu al-abda ar-rahima, na ga bawa mai rahama, babu laifi, wani ba yana da tausayi. Malamai suka ce duk rahama rahama ne, da ar-rahman da ar-rahim, amma me bambancin su? Malamai da dama suka ce bambancin shine ar-rahman ya keɓanta Allah subhanahu wata'ala, an fara gabatar da shi ne domin ya nuna ma rahama Allah yalwatacciya ce wadda ta game musulmi da arni, da mai bauta masa da mai butulce masa, da Ahlus sunna da ɗan bid'a, kowa zai samu ne rahama Allah. Sai Allah ma ya ba arnan kai ya hana ka. Kullum numidda haula wa haula'i min ata'i rabbik. Allah ce duk muna ba kowa, muminan da kafiran, daga kyauta ta Ubangijinka. Wannan ita ce rahama ta Allah subhanahu wataala wata ta game komai a duniya. Sai Ar-Rahim mai rahama, ko yanda muke bambanta mu ce mai jin kai, duk dai ma'ana ɗaya ne, mai rahama mai jin kai. Amma Ar-Rahim manufarsa mai keɓantacciyar rahama ga muminai kaɗai a lahira. Nan sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci rahama guda 100, guda 100 cikakkiya, sai ya saukar da guda ɗaya a nan duniya. Ya ce da wannan guda ɗayan idan dabba ta taka yarta ta ce me, sai ta ɗaga don tausayinta. Duk da wannan muke tausayi tsakaninmu, kaga wani yana cikin wani hali, ka tallafa masa, kai ƙoƙari ya fita daga wannan halin bisa taimakon Allah subhanahu wataala. Dole rahaman nan guda ɗaya ya ce, amma 99 ya batta ga muminai a ranar lahira. An gane? Kenan rahama Allah gamammiya wannan ta shafi kowa da kowa, amma keɓantacciya ta shafi wa muminai kaɗai, ba ta shafa wasansu. Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikinsu. Mala ce as'alullah al-karim, ina roƙon Allah mai karamci, rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, ayyata wallaka fi dunya wal akhirah, da ya jibinci lamarinka kaiwa mai karatu mai saurare, ya jibinci al'amuranka a nan duniya da lahira. Wa ayyaj'alaka mubarakan aina ma kunta, ya sanya ka kuma mai albarka duk inda ka kasance. Ya kake gani? Ai addu'a ce mai kamun fa a fara aka fara jawo hankalinka, a fara ma da addu'a ka san tausayinka ake, So ake a shiryar da kai zuwa abin da zai amfanar da kai duniya da lahira. Ya ci gaba ya ce wa ay yaj'alaka mimman idza u'tiya shakara. Kuma ina roƙon Allah ya sanya ka kai mai karatu da kai mai saurare, ya sanya ka cikin waɗanda idan Allah ya ba su suke godiya, ba ta yayi kaɗan. An gane? Allah ya baka sai ka ce na gode. Ya ce wa idza ibtuliya sabara, idan kuma Allah ya jarabe ka, Allah ya sanya ka cikin masu haƙuri, ba raki, ba hayaniya, ba har Ganduje, ba zuwa fasa rambu da sata kayan al'umma. Ya ce wa idza aznaba astaghfara, kuma ina roƙon Allah ya sanya ka cikin waɗanda idan sun yi zanibi suke neman gafara Allah. An gane? Sun yi zunubi amma za su nemi gafara. Ya ce fa inna ha'ula'i salas, lalle waɗannan ababen guda uku da muka gani, sai ya ce unwanu sa'ada, adres ne na me? Na rabauta. In ka same su, Allah ya sanya ka cikin masu rabauta, ya baka ka gode, ya jarabe ka kame ka yi haƙuri, sannan ka yi zunubi ka nemi gafara. Wannan da wani abu, wannan rabauta duniya da lahira da baka samu ba, Allah ya baka wannan babu. Ko dai duk duniya na ɗaya cikin mutane biyun nan ne, ko dai Allah ya baka ko ya hana ka. In ya baka ka gode. Ya ake godiya? Da baki da kuma a aikace. An gane? A aikace, inda Allah ya baka kuɗi suka dinga yawo da kaya dukun-dukun ba guga, ga abinci mai rai da lafiya ka ci, suka je ka jiga garin kwaki. Wannan ba godiya Allah ba. An gane? Eh, a wannan ba godiya. Haka nan wajen tufafi da makamantansu. To sannan kuma yana daga cikin godiya Allah shine tallafawa wanda yake buƙata cikin abin da Allah ya baka, na ilimi ne, na matsayi ne, na kuɗi ne, na wata dama ce. Yana daga cikin godiya ga Allah subhanahu wataala. Jarraba kuma kala-kala ce. Idan an jarrabe ka, kai haƙuri. Wannan ana faɗin haka zai kawo talauci ko? Ba iya talauci ba ne. Da akwai jarraba ta kuɗi, zai yan gidanku kai kaɗai ne mai kuɗi, dole Allah ya jarrabe ka, haƙuri za ka yi. Allah sani ya zo da buƙatarsa a zuba, ba ku tare da a zuba dole da ka hana kuma ya zage ka, ka ce da ban ba shi da mutunci a yi. Shi ma sai ka me, sai ka haƙuri, sai ka haƙuri. An ba kuɗi amma shi ma me, sai ka jarraba shi, jarraba shi, don kada ka talauci ne kawai. Ba kai ma an Allah ya jarabe ka da talaucin, kai me, kai ma sai ka haƙuri, ba raki. Kai ba wanka ne wa ba babanka da shi ka je mana a haba abinda Allah ya mun da nema, ai na fi ƙarfin na je na nema a wajen wani. Kuma Allah ya bani imani wanda babu wani abu da Allah zai baka bawa wanda yake so sama da shi. Dan ban samu kuɗi da kaza ba, ai wannan maino ne a rayuwa. Sai ga mutane suna ma kallon mahaukaci ko wannan mahaukaci ba da hankali. Amma jaraba ce ta Allah, ka haƙura. An gane? Mulki haka Allah ya baka sai kayan haƙuri. Saboda wani zai zo da wautarsa, duk adalcin ka ya gaya ma magana. Wanda wani ya zo ya nemi izini sai ga Umar dan Khattab, da ya zo ya gaya mai magana, baka adalci, baka. Umar ransa ya ɓaci, idansa ya da ya miƙe zai masa hukuba. Wanda ya shigo da shi sai ce, ya amiral mu'minina, ya nema hanya ne ta waje na ya ganka, ya ganka, amma ban san wallahi abin da ke tafa da shi ba. Yace kuma Allah subhanahu wataala yana umarta da cewa a yafe.
Aka ja masa aya, ya ce yaya? Ya ce kuma Allah yana ce a kyautata. Sai ce to amma ba shi kyauta ya fice kafin a ƙara masa yau. Kaga mulki kenan, an baka an jarabe ka. Amma yanzu yana zagi sai ga sai a ce ajiyar sarki ce wannan, ita kai ka farza ko sai ka mutu ba an manta, tunda baka da fayil ba wai zai zo ya bibiye ka, babu ajiyar sarki. Kan an zo wai yau ce kai za a kai kotu, ai ba kai to me ka nan ajiyar sarki? Eh, irin wannan da ana yi, da ana yi. Saboda haka wannan mutane ba sa wuce guda biyu, ko dai wanda Allah ya bawa, an gane, ko kuma wanda Allah shi kuma ya jarabe shi. Ya baka ka gode, ya jarabe ka manufa ta wajen bakan ko hana ka, shi ma sai kai ne kai haƙuri. Amma na ukun gaba ɗaya kowa ma shi ne na me zunubi, kowa yana yi. An kai ka nemi gafara Allah, an gane ko? Na sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan yan adam masu zunubi ne. Ya ce mafi alkhairin masu zunubi su ne masu neman gafara idan sun yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta Allah yana cewa da a ce ba za ku yi zunubi ba, da Allah ya tafi da ku, ya kawo wasu mutanen da za su saba masa su nemi gafara sai ya gafarta musu. Ba wai yana ba da lafiya ka je ka yi, an gani? A'a, yana nuna ma cewa sunansa na Al-Ghafur, Al-Ghaffar, Ar-Rahim. Yana so subhanahu wataala idan ka saba masa ka tuba ka dawo zuwa gare shi. Har malamai sun samu saɓani a ce wannan baya saba Allah misali, wannan kuma yana saba Allah yana gafara, yana neman gafara Allah, wa Allah ya fito, an gane? Wasu suka ce wanda bai saba Allah, wasu suka ce a kai ina a Allah ya fi jin ya fi son wancan. Eh, an can sun kawo dalilansu, wannan ma sun kawo cikin wannan wa'annan suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana tsananin farin cikin tuban bawa sama da ɗayan ku wanda yana cikin daji da dabbarsa, dukkan abincinsa da kayan guzurinsa yana kai, sai ga wata ‘yan bishiya ya gaji, sai ɗan sauka ya huta. Da ya ɗan yi bacci ya buɗe ido ne mai sai rasa, yayi nan yayi nan, kuma daji ne wanda ake kiransa sahara tsakiya. Daga nan ka fice, kamun ya fice ya tabbatar ya mutu. Yayi nan yayi nan, babu ita ba sawunta. Ya dawo wajen da ya tashi ya kwanta, ya rufe ido yana jiran mutuwa kawai. Yana buɗe ido sai ganta, sai miƙe leƙa ya ga komai gashi nan enough. Sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Sai ce ya Allah kai bawa na ne, ni ne Ubangijinka. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki. Ya ce to Allah ya fi tsananin farin ciki na tuban bawa sama da wannan. Ya kake gani? To da shi ne wasu suka ce kai mai zunubin fa yayi ya tuba, amma ba wai kana sanar da je ne a ga gafala ce dan ya fuske ka, sai bayan kai sai ka gane sai ka tuba. Innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Haka Allah ya ce masu tsoron Allah idan wani ya fice na shaydan ya same su suka saba Allah tadhakkaru, sai su dawo su tuna su tuba zuwa ga Allah, su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce iftada al-muallif rahimahullah ta'ala, ya ce mai littafin nan Muhammad bin Abdul Wahhab Allah ya gafarta masa ya fara baina yaday risalatihi, kafin ya fara bayanin risalarsa abin da take kunshe, bi hadhihi al-fatiha, da wannan budin bayani na budi. Wa qad tadammanat amrayni, mala ya ce tana kunshe da ababe guda biyu. Ulahuma ko awwaluhuma, na farko ya ce du'a, addu'a, haythu da'a rahimahullah ta'ala ka'adati fi kathirin min rasailihi. Mala ya ce ta yanda yayi addu'a kyakkyawa ga mai karatu kamar yanda Dama al'adarsa ce yana yin haka a cikin mafi yawancin rubuce-rubucensa. Yace yabtadi'uha bi du'a, yana farawa da me? Addu'a. Liman yaqra'u hadhihi risala, ga wanda zai karanta wannan risala, au ila man wujjihat ilayhi, ko izuwa wanda aka tura masa wannan saƙon. Wa liman yu'allimuhu, haka nan ga wanda yake karantarwa. Alqawaid al-arba, wala ya ce wannan littafi mai suna Qawaid al-arba, ya ce bi da'awatin thalathin, yayi addu'o'i guda uku. Al'ula, addu'a ta farko, hiya ita ce as'alullah al-karim, ina roƙon Allah mai karamci. Yace rabbal arshi al-azim, ubangijin al'arshi mai girma, ayyata wallaka fi dunya wal akhirah, da ya jibinci lamuranka a duniya da lahira. Yace wal ma'ana, abin da ake nufi su'alullah shine ya roƙa ma Allah ayyakuna nasiran wa zahiran laka fi dunya wal akhirah, da ya kasance mai taimakonka ne, mai karfafarka a nan duniya da lahira. Wallahu huwa waliyul mu'minina almuwahhidina. Mala ya ce Allah shine majibancin mu'minai masu keɓance, masu kadaita Allah subhanahu wataala wajen bauta. Qala ta'ala, Allah ya ce Allah waliyul ladina amanu, Allah shine majibancin waɗanda suka yi imani. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga duhu na kafirci, duhu na zalunci, duhu na bid'a, ila an-nur, zuwa haske na imani, haske na adalci, haske na sunna. Qala Ibn Jarir rahimahullah ta'ala, Ibn Jarir Tabari Allah ya gafarta masa, ya ce a ƙarƙashin wannan ayar Allah waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, ya ce abin da ake nufi nasiruhum, Allah ne mai taimakon su, wa zahiruhum shine mai ƙarfafa su, ya tawallahum, yana jibintan al'amuran su, bi ma'unihi ko bi aunihi, da taimakonsa, wa tawfiqihi, da datarwarsa. An gane? Wani ba Allah zai kasance mai taimakonka, karfafarka, sai da zai riƙe al'amuranka, shine mai juya al'amuranka, duk abin da ya dame ka shine zai warware ma, da mai da taimakonsa da kuma datarwarsa. Kasan datarwa Allah ya kasance kana cikin wani rikici sai ya datar da kai zuwa mafita. Datarwa ce ta Allah subhanahu wataala. Kamar yanzu a ce a nan za ka yi mamaki a ce da za a ce wani ƙadangare ya shigo ta nan ana sallah, mutane yi wani ma ta kan ƙadangare zai bi bai ba sani ba ko wani neman gudun sai garin neman gudunsa sai me sai faɗa kansa bai sani ba, ko ba haka ba? Saman datarwa Allah, wani abin cutarwa ya to ta nan sai ka fice ta nan salon alam, amma ya fi zo ta nan da an rikice sai kai kansa, sai ku haɗe kai da ala gudunsa, kai ka bi su kenan, ka kai kanka kenan ko. Da haka Allah yana datar da muminai zuwa abin da ya kasance mafi daidai. Wa qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi Allah ya gafarta masa, yana cewa qawlu ta'ala, fadan Allah a tafsirinsa kenan, Allah waliyul ladina amanu, Allah shine wali majibincin waɗanda suka yi imani. Yace nasiruhum wa ma'inuhum, shine mai taimakon su, shine kuma mai ƙarfafa su. Wa qila, aka ce abin da ake nufi wali ai muhibbuhum, Allah shine wanda yake son waɗanda suka yi imani. Amma arna ba sa son waɗanda suka yi imani ko, to Allah yana son su. Wakila wasu malaman suka ce mutawalli umurihim, Allah ne mai jibinta al'amuransu, la yakiluhum ila ghairi, baya barin su zuwa wannan sa. Idan Allah ya baka ga wani ka halaka. Don wannan in kuɗi ne zai iya ƙara, in bai ƙare bai mutu, in bai mutu ba kai ka mutu ko ku ɓata.
Sai sa za ga duk wanda ya kasance yana da ɗabi'a ta jahiliya sai ya sha wahala a duniya kafin lahira. Babansa, mijinsa, wansa, mijinta, wanka ya rasu, wayyo Allah, shi kenan yanzu ai zai ɗau nauyi na, sai Allah ya janye. Haka mutu cikin wahala za ka kare. Eh, saboda ka manta da Allah. Ni shi ne mai mun ke haƙuri, wallahi to ya zan yi yanzu, duk duniyar nan wa yake so na ban da shi? Wani baban Allah baya saka ko baya santa, to sai Allah ya baka. Haka za ka ƙare duniyar gaba ɗaya cikin wahala, saboda mai kula da kai ya tafi, babu Allah a tsararsa ko. Don haka mu kiyaye, shine abin da ya faɗa. Manufa Allah ba zai taɓa barin su zuwa ga wannan sa ba. Wa qala al-Hasan, al-Imam Hasan al-Basri ya ce waliyu hidayati, Allah ne mai jibintar shiryar da su zuwa hanyar daidai da aiki da daidai. An gane ko? Wa an Zaid bin Arqam marfu'an, an kabo daga Zaid dan Arqam a hadisin marfu'i ne, ya ɗauka kashi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya ce Allahumma ati nafsi taqwaha, ya Allah ka bawa zuciyata tsoronta, manufa ka sanya mata tsoronka, wa zakiha, ka tsabtace zuciyata, anta khairu man zakka, kai ne mafi alkhairin wanda zai tsarkake ta, anta waliyuha, ya Allah kai ne kuma majibincin zuciyata, wa maulaha, kuma kai ne mai kula da al'amuranta, masoyinta. Mala ya ce wa saniya, addu'a ta biyu kuma abin da ya fara da shi na biyu kai cikin addu'a hiya ya ce wa ayyada alaka mubarakan aina ma kunta, Allah ya sanya ka mai albarka duk inda ka kasance, duk inda ka kasance amfanuwa za a yi da kai. Wasu Allah yana zaɓar ɗaiɗaikun mutane su kasance haka, duk inda ya je sai ya amfani, in zai rabin awa sai kaga an yi amfani. Ko da za a yi adawa, wasu ce ya yake, wasu ce wane ne yake, amma Allah ba ruwansa. An gane? Don haka malaye wannan addu'a ya ce ai ya ja'aluka kathiran naf'i, manufa Allah ya sanya ka mai yawan amfanarwa lil akharina game ga wasu mutanen. Wal mubarak, abinda ake nufi da mubarak, mala ya ce maf'ul baraka, maf'uli ne na me? Tabaraka yubariku, sai mubarak. An gane? Yace min albaraka wa huwa wasfun li wujud albarakati fi shay. Mala ya ce wannan siffanta abu ne da cewa da akwai albarka a cikin sa. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, Ibn al-Qayyim Allah gafarta masa ya ce haqiqatul lafza anna albaraka, abinda ake nufi da wannan lafazin na haƙiƙa albarka, me ake nufi da albarka? Yace kasratul khair wa dawamuhu, yawan alkhairi da me dawamarsa, tabbatuwarsa. Ba yau kai ba gobe kai naka waje, a tabbatuwa, yawan alkhairi da kuma tabbatuwa akan aiki na alkhairi. Mala ya ce wasaniya, malam ya fara da ya ce mana ababe guda biyu daman ko guda biyu, wa qad tadammanat amrayn. An gane? Yace awwaluhuma, an gane? Sai nan ya ce wa thalitha. Oke, bai zo mana wancan magana ba kenan, yana magana akan wannan din. Na'am, ya ce bi salatu da'awat, addu'o'i guda uku ko. To addu'a ta uku ya ce wa ayyaj'alaka mimman, wancan zamu ga kamar ya ɗauko ne daga a hikayar da Allah ya ba akan Annabi Isa ko, ya ce me waja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sanya ni mai albarka duk inda na kasance. An gane? Ya sanya ni.
Na'am. Wasalisa, na uku, hiya wa an yaj'alaka mimman idza utiya shakara. Allah ya sanya ka cikin waɗanda idan an ba su za su gode, wa idza ibtuliya sabara, idan an jarabe su kuma za su yi haƙuri, wa idza aznaba astaghfara, idan kuma yayi zunubi zai nemi mai gafara Allah. Li'anna ni'ama, saboda din ni'imomi, tuqabilu bil hamdi, ana ne ana karɓarta ne da godiya ga Allah, wa shukri, da kuma godiya. Me bambanta alhamdu wa shukr? Na wanne ne na baki, wanne ne na aiki? Na alhamdu na baki, shi kuma a shukur. Haka mafi yawancin malamai suka ce alhamdu na baki, a shukur kuma a aikace. An gane? A nishko li wal walidai, ka gode min ni da mahaifanka guda biyu. Da me? A aikace a gani, a aikace a gani. Na'am. Yace wal balaya wal masaibu, Ismaila ya ce bala'ai da masibobi, alwajibu fiha sabr, abin da yake wajibi a ciki shine aime ayi haƙuri. Wa zambu wa sayyi'a, zunubi kuma da mummunan aiki, alfawdu fiha at-tauba wal istighfar. Abin da yake wajibi shine me? A tuba daga wannan abin, a kuma koma zuwa ga Allah. Me bambancin at-tauba da al-istighfar? Tuba da neman gafara, me bambanci? Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Allah ce ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi. Na me bambanci? Na gafara a roƙa, tuba kuma a daina aikata, haka ne? Na duk dai ma'anar ɗaya, a rojo ilallah. Na ba za a koma ba. Sai duk wannan ai, duk wannan ya shiga cikin sharaɗai na tuba, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annadamatu tauba, nadama ma tuba ne. An gane? Nadama ma tuba ne. Manufa istighfari faɗi da baki, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Kaga kai istighfari, kai tuba a gaba. An gane? Manufa shi istighfari faɗi da baki, shi kuma tuba yi a aikace. Daga yau na daina shan giya, Allah na tuba, sai a daina ganin ka kaya ba ka shan giya. To da gaske ka tuba, istighfarin da ka fala aiki ya tabbatar da haka. Na daina ƙarya, sai aka ka daina ɗan, kaga ya nuna gaskiya ba. Amma an ga kayi wannan magana da kai, tuban muzuru, tuban muzuru. Amma tare da haka wani yanzu an mai wa'azi, tsoron Allah zai zo masa, da gaske ya yi nadama ya daina, amma a kwana biyu sai faɗa. Wannan baya hana cewa ya sake jin tsoron Allah ya tuba, baya daman Allah yana yafe ba. Amma asali wanda daman ka zo tuban, na ganin kai ba zan fa iya jerawa, amma tsaye da tuba, astaghfirullah, astaghfirullah, a gobe za ka wannan ba tuba ba ne. Amma asali daman shaidan ba zai baka ba. Babban abin haushin shaidan ya ga kayi nadama ka tuba, wataƙila har da zub da hawaye, to ransa ya ɓaci. Ko da gobe zai sake jawo ka ka aikata, ka sake daga baya ai mawazi, ko ka ji tsoron Allah ka tuba, kyakkyawar tuba, wataƙila gobe ma ka koma. Amma yayin da kai da niyya tabbas ba zan koma, kuma abin nan da ne ba daidai ba ne, ka nemi gafarar Allah, ka yi tuba. Gobe baya hana an ka sake tuba ga Allah subhanahu wataala. Amma asali tun farko Kana gana ai ila an gane kamar da Yahuda suke, idan sun ci haram sai su nemi gafara. Sai Allah ce idan wani haram ɗin ya sake dawowa sai su sake faɗawa kansa. Yanzu sun ci, sai Allah zai gafarta mana. Allah ce wa iya ce ma'aradun mithlu ya khudu. Idan wata rashawa ta zo musu wani haram ɗin sai su sake karɓa, fa ba matsala, ma gobe ba nemi gafara. To yanzu fa haka ma nemi gafara, wallahi haramun ne, gaskiya ne, gaskiya ne, amma kuma zai karɓa. An gane? Don haka wannan ba tuba ba ne, mu kiyaye. Kaga ga wani dan yana shan giya ya tuba da gaske, ya daga baya ya sake koma ga sai daman ƙarya yake. A inda gaske wancan tuban daban, wannan kuma aikinsa daban. Da haka yanzu ma sake masa, in tunda da tsoron Allah zai iya sake daina. Yau da gobe sai Allah ya sanya ya fi ƙarfin shaiɗaninsa sai ya daina. An gane? Na malam Allah ya gafarta masa ya ci gaba da ce mana, ya ce na'am, ya ce wal'amur sani, al'amari na biyu, ya ce ƙauluhu can amayin ɗin kenan ko waƙar tadammanat amayin. Ya ce na biyu ƙauluhu faɗinsa, fa inna ha'ula, ya ce lalle haƙiƙa waɗannan ai as-salat kenan ko, wa fi nuskha, a wata nuskha, fa inna hadhihi, lalle waɗannan as-salat ababan guda uku, unwanu sa'ada, address ne na me, na samun rabo. Duk wanda aka same shi da wannan alamar cewa wannan Allah da dan aljanna. Mala ya ce faɗin sa haka fi anna unwanu sa'ada li kulli muslim bi ya'udu ila thalathati, ila umurin thalatha. Yace wannan yana nuni akan cewa haƙiƙa adireshi na samun rabauta ga dukkan musulmi yana koma zuwa ababe guda uku. Al'awwal na ɗaya, a shukuru alal atiya, godewa idan an baka. Na biyu wasani na biyu, asabru ala al-ibtila, yin haƙuri akan jaraba. Wasalis na uku, al-istighfar inda al-wuqu'i fi dhanbi, neman gafara a yayin da mutum ya fada cikin me, cikin zunubai. Yace fa innal abda, haƙiƙa bawa, la yanfakku an hadhihi salat, ba zai taɓa barin waɗannan ababe guda uku ba zai taɓa fita daga cikinsu ba, kamar yadda muka faɗa ko a baya. Yace fa sa'adatu, rabautarsa, bi taqyidiha bi quyudiha sabiqa, shine kulle waɗannan ababan da waɗannan ababan da aka ambata a baya. In an baka ka gode, an jarrabe ka ka yi haƙuri, ka yi zunubi ka nemi gafara. An gane? Qala ibn al-Qayyim, ibn al-Qayyim ya ce wala yanfaku abdun in anha abadan. Waɗannan ababan guda uku, ya ce bawa ba zai taɓa rabuwa da su ba har sai ka shiga kabarinka, ba kai isa ba ne. Ya'ani abin da yake nufi an ni'ima, ni'ima ta Allah. Allah ya yi ka cikakken matalauci a duniya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa kuke lissafawa cikakken matalauci? Sai wanda ba da kuɗi, ba da kayan more rayuwa, ko ba shi ba ne? To wannan Allah zai ma wannan, amma ya ma wasu abubuwa da bai wani ba. Ya baka imani, ya baka ido wani ba shi da shi, ya baka hannu, ya baka kunne, ya baka kafa, ya baka, ya baka, ya baka kenan. Ba wani mutum da zai ce ba ni'ima Allah tare da shi, zai da Allah ya jarabe ka kwa. Saboda haka mutum baya rabuwa da waɗannan ababa. Sai walbaliya, sai kuma musiba, ba ka rabuwa da ita. Ba wani wanda za ta yi shi alhamdulillah ba abin da ke fata masa rai, saboda Allah ya masa kuɗi, shi ba jaraba, babu shi. A hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Shin mutane suna tsammanin za a bar su idan sun ce mun yi imani alhalin ba za a jarabe su ba? Ba zai yi ba. Sai mai wa zulzilu, sai an girgiza su. Allah ya ce wa zulzilu zilzalan shadida. Mu'minai fa, sahabbai, Allah ya ce aka girgiza su girgiza mai tsanani. Allah zai fai faɗa haka, girgiza girgiza mai tsanani aka yi wawa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kai yanzu kawai kana ƙarƙashin fanka ana karatu ana waye dan wani abu kaɗan sai ga cewa ai wannan ma'are na ma hankali, ai kaza, yanzu nan ka tada jijiyoyi ai ta fitina da kai. Wannan rashin godiya ce ta Allah. Da haka jaraba ba za ka rabu da ita ba, ta dukiyarka ne, ta jikinka ne, a imaninka ne, a duk gaba ɗaya ko da yaushe. Wazzab da kuma zunubi ba ka rabuwa da ababen nan guda uku. Ya ce fa innal abda da'imu taqallubi, domin ci bawa a ko da yaushe jujjuya yake baina hadhihi al-atbaq as-salas, tsakanin waɗannan ababe dunkulallu guda uku: nema, musiba, zunubi. Kullum cikin su kake, daga wannan ka faɗa wannan, daga wannan ka faɗa wannan. Amma mala ya ga ma in Allah ya ka cikin masu rabauta, to idan ya baka ka gode masa, ya jarrabe ka kai haƙuri, kai zunubi ka nemi gafara, ka tsallake. Tunda dole kai kullum kana cikin su, to kowanne daga cikinsu sai ka kiyaye masa haƙƙinsa. An baka yi godiya, an jarrabe ka yi haƙuri, ka yi zunubi nemi gafara, shi kenan. Neman gafara yana da wahala, ba kowa ne zai iya ba. Ana Allah girman kai ma balantana a yau ka nemi gafara Allah, wannan aikin ba daidai ba da wace ba daidai ba ne. Ku komai ba wanda ya iya sai ku, wannan ne ba daidai ba, malam wane ma bai ce ba daidai ba ne, kuma a gabansa yanzu kama bari a daidai in ya nemi gafara zunubi ya eh to amma sai fara wannan. To kai kana tunanin wanda zai wannan shine zai zo ya bauta laifi, ka ce da zo mu je ka ba shi haƙuri, ya cewa shi ɗin wa kada ya haƙura, an yi masa ya zo ya fara zagi mu. Kamar da ɗazu ina ji wani ya ɗauko da daidaita, wani ya zo ya yi wata shiga hauka duk da hannunsa ne, wani ya zo da ke shi a nan gadon Lado da mashin aka fara hayaniya. To cikin maganganun shi ne shi wancan mai adaidaita ya ce kai ko Ganduje ne wallahi ya taɓa ba wanda ya isa. To da ya faɗa haka da wani ɗan daba ce da kai da Ganduja, sai ya zabga masa ashar gaba ɗaya. To shi ne kaga irin wannan kuma ya gama an jarabe shi bai haƙura ba. To daga baya aka ƙare kuma da zagin sau'anta aka ce su wuce, suka wuce, ya to da surutun da a haka dai ba yadda zai. To rashin haƙuri kenan. In ba ka haƙuri ba wani lokacin dan Allah, to dan dole ma sai ka haƙuri ko ba lada kuma. Kamar wannan matar da ɗanta ya mutu ko, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganta a bakin kabari tana ta kuka, ba ta san shi ba. Sai ce baiwa Allah ki ta haƙuri, ki haƙuri, ki zama ta ce kai yi mun shiru, dan ba kai aka jarraba da wannan musiba ba shi yasa zaka faɗa. Yana sai wuce yana can kwana da ke kin san waye manzon Allah ne wannan da sai ta ga ai ya wafi mata wannan rasuwar da aka yi, maganar nan da aka yi. Ta danno gidan a guje ta tarar ba kowa ƙofa ta faɗa. Suna ganin sa, assalamu alaikum ya manzon Allah, wallahi ban san kai ba ne, na haƙura. Ya ce ai ana samun lada ne a lokacin musiba ta farko, amma yanzu babanka ya mutu dai iwonka an gama za ka da shi ba za ka haƙura ba. Kukan yau gobe sati ɗaya ana zuwa yana wuce sati guda Ana zuwa sai ya haƙuri, haka ake so ka haƙuri. Eh wallahi, to ya za a yi? Wallahi haƙuri dole ke rago, wallahi ba haƙuri ke ba, na dole ne wallahi. Na'am. Mala ya ce mana wa shukrun ni'ma mabniun ala arkanin salat, arkanin salata. Mala ya ce gode ni'ima Allah subhanahu wataala an gina ta ne akan ababe guda uku. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ya ce ni'amun min Allah ta'ala tataradafu alaihi fa ya ce fa faqaiduha, na'am, faqaiduha ash-shukr wa huwa mabni ala thalathati arkan. Yace ni'imomin Allah subhanahu wata'ala ababe da yawa suna tattare da ita. Yace amma abin da yake dunkule wannan ni'imomi na Allah subhanahu wata'ala shine godiya ga Allah. Yace godiya ga Allah kuma an gina ta akan ababe guda uku. Na da al-i'tirafu biha batinan, ka tabbatar da Allah ya ma wannan ni'ima a zuci, har a zuci ka dinga ganin eh Allah ya ma ni'ima. Yanzu imanin nan ga wancan John ya fi ne ƙwaƙwalwa tun daga shi yana yin kaza da kaza, ga arne ɗan tana amma bai san ma me yake bauta ba. Ga arne ɗan Indiya yana bauta saniya, wani na bauta kyankyaso, in ban da ba hukaci zai bauta kyankyaso, wani shi kuma ruwa yake bauta, wani wane ne, wani da kansa kamfani ne na gina gumaka, kuma ka zo ka saya ka zo kai mai sujjada, in ban da ba ka cewa zai haka. Eh to amma sai ma kwamfuta ya kera ma wane ne ya mai kaza na ai dan Indiya ne agogon nan manufa ya kai makura, amma tare da kwakwalwarsa kai Allah ya baka da lafiya ga ka talaka ga waye, amma ya ma imani. Shi kuma duk kwakwalwarsa ta banza, in ya mutu dan wuta ne har abada. Kaga shine manufa al-i'tirafu biha batinan, a zuciyarka yadda cewa Allah ya mun ni'ima babba. Na biyu wa tahaddathu biha zahiran, yin bayani akan ta a fili. Allah ya ma ni'ima kaza kaza, ka ce alhamdulillah Allah mun gode maka. Allah ma a ai baka san, kai baka san me ke faruwa ba, kai dai ka rufe baki kawai. Wani fa ya ga kamar mukaddima ake mai zan za a karɓo wani abu a hannunsa ko ka ai kasuwa ba daɗi, baka san me ke faruwa ba. Kaga ko ya yadda a zuciya ai da ragowar godiya bai ba. Mala ya ce wa ya ce wa tasrifuha fi mardati waliha, da kuma juya ta wajen yardar da waliha majibancin shi wannan zuciya kenan, ko majibancin wannan ni'ima wanda Allah ya ma, wa musaddiha wanda yake tunkuɗo ma wannan ni'ima, wa mu'tiha da wanda yake baka wannan ni'ima. Kaga wannan shine godiya ko yadda a zuci cewa eh Allah ya ma ni'ima, a aikace a gani, a baki ma a ga wannan ni'ima tana fita. Fa idza fa'ala zalika, idan bawa ya aikata haka, faqad shakaraha, haƙiƙa ya gode masa. Ma taqsirihi fi shukriha, ya ce tare da za a samu tawaya wajen godiya ni'ima Allah subhanahu wataala ga ciwa shi wannan bawa. Za ga wani yanzu an zo wajen ni'ima Allah a ce kai kaga da kuka yi hatsarin nan, wane da wane sun mutu, wane yana nan ya karare, kai yanzu ga shi wannan ciwon ne karaya ɗaya ce da kai da wannan ciwon, ka gode Allah. Sai to na gode wani ba bai gode ba ko ya gode? Eh, bai gode ba. Yana to zai gaji ba hausa yana to ya ce to yanzu ya za mu isa ce to wannan zamani sai dai mu gode Allah. Wani fa kuka yake kawa, ba wai ba godiya Allah yake ba, ƙarya ne. An gane ko? Da haka wanda ya ka bai gode ba. Mala ya ce wa sabru inda musiba laha lau manufa yana bai mana ne ɗaya bayan ɗaya ne ko yana bi mana ɗaya bayan ɗaya. Wa sabru inda musiba lahu arkanin Thalathatin aidan. Mala ya ce yin haƙuri akan musiba shi ma yana da rukunai guda uku. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala yana ta mihanun min Allah ta'ala yabtalihi biha. Yace musiba daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake jarraba bawa da ita, ya ce fa farduhu fiha as-sabr wa tasalli. Abin da yake wajibin bawa a ciki shine ya haƙuri, wa tasalli, da me da abin da zai sanyaya masa zuciya. Wa sabru, abin da ake nufi da haƙuri shine habsun nafs, habsun nafsi an tasakhudi bil maqdur, kwadaitar da zuciya ko riƙe zuciya akan me, akan ƙin yin fushi akan abin da Allah ya kaddara. An gane? Zuciyarka ka sanya ta ta dole kar ta yi fushi akan abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara ma. Wannan shine me? Shine yin haƙuri da abin da Allah ya kaddara. Wasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da me? Hukuncin Ubangijinka. Ba fa al-maqdur, abin da ya kaddara ma. Ina fata an gane. Yace wa hafsul lisan an shakwa, da kuma ka ɗaure bakinka daga me? Daga yin kuka. To ciwon nan koyaushe zan warke, ana Allah ya sa ka warke. To ana dai ta addu'a, amma dai har yanzu dai alhamdulillah dai. An gane? Wannan ba godiya ba sai ba shakawa, ba me, ba shakawa shine me, kai ta kuka, wannan kaza, wannan kaza, kawai bala'i mala. A ce a gidanka yau kana shiga a ce ba kaza, gobe ba kaza. To wai su ya suke so mutum ne? Mu ita hukumar nan ta iya kai ka taɓa ganin kowa tana ba da kuɗi, ko ta ƙi ba da kuɗi, ko ta ƙi sake kuɗi, ko ta a'a. Yadda Allah ya kaddara ma malam shi zaka samu, ba za ka mutu ba sai ka cinye arzikinka. Ya ce kuma wa hafsul jawarih anil ma'asiya, da kuma kame gabbai daga saban Allah. Wannan duk shine mai haƙuri. An ce yin haƙuri manufa na ɗaya, abin da Allah ya kaddara ma ka karɓe shi. Na biyu kuma baki ba surutu, ba hayaniya, ba koke-koke. Na uku gabbai ba saban Allah. Kallat ne, kamar yadda wani musiba na samun kallat ne sai fara mayi, ko ya mara kansa ko ya mara wani. Wani kana ba shi haushi da zai shiga wani yaro yana abu da sai ka ji tau, eh duk ɗaya ne, bai haƙuri da hukuncin Ubangiji ba. Eh sai baban sai na mai faɗa, ba ka ji kaza kaza, ya ga wani yana ɗan dariya ko yana ɗauke kai da ni yake ko yana shiga ya tau ya raba ko bai raba ba shi ne. To wannan duk rashin haƙurin ne. Na mala ya ce wa shaƙi siyaf, da yaga tufafi, wa natfil shi'ir, da fusge gashi, wa nahwihi, da makamantan. Ya ce fa miqdaru sabr ala hadhihi al-arkan thalatha, ya ce ana irga yin haƙuri akan waɗannan rukunai guda uku. Fa idza qama bi al-abdu, idan bawa ya aikata su, ya ce kama yan bagi, kama yanda ya dace, ya ce in qalabatil mihna, shi wannan jarraba za ta juya fi haqqihi minha, za ta koma mai kyauta daga Allah. Mihna jarraba, minha kyauta. Manufa Allah ya jarrabe ka da musibin, kai haƙuri, sai Allah ya ɗaukaka matsayinka, ya zama ma me, ya zama ma ɗaukaka. Wani lokacin ko ɗan adam ne na jarraba ka, in zan iya ma'amala da shi, ranar jarrabe shi zai haƙuri ko ba zai ba. Sai zo sai turo ma kayan miliyan 2, ya turo ma kayan miliyan 1.5. Ya tashi sai ce yau kana wajen ka miliyan 3 ko? Ya ce eh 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 eh.
Sai ya share wannan, ba zai ci jaraba. An jima ce, ok, miliyan 3 ko wai ko manta kai ka sake tuna, eh, sai ya share. Sai daga baya sai ce, a na duba sai ta ashe miliyan 3.5 ne. Ya ce manta ne, manta ne. To wannan bai ci jaraba ba. Sai da ce wannan an sa shi an ci gaba da harka, kuɗin ma zai inkari ya ce ba a ba shi kayan ba. Da haka an daina. Sai ga ka biya kuɗin kana alhaji a kawo, ya ce a'a, na daina. Me ya faru? Ba zai gaya ma ba. Kai kuma in mutum ba mai tunani ba ne, ba zai gano inda matsalar take ba, saboda an jarraba ka ne kenan a duniyan ta ma kenan. To ya mahalicinka kuma, ya mahalicinka. Da haka wannan da ya haƙuri da wannan abin da ya zama masa kyauta ko a duniyan can ma ana ce kawai ya dawo yana ba kaya da yawa, ana waye ka ga suna shiga, kana samu yana samu. Mala ya ce wastahalatul baliyatu atiya, sai wannan jaraba ta koma kyauta. Wasara al-makruhu mahbuban, to nan abin kin ya da abin so, kamar yadda Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an fa yaj'al Allah fihi khairan kathira. Yace za ku iya kin wani abu ku kyamace shi, ba ku san sa, amma sai Allah ya sa muku alkhairi mai yawa a ciki. Yace wace wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Za ku iya kin wani abu ya kasance shine mafi alkhairi a gare ku, za ku iya son wani abu Allah ya ce kasance shine mafi shari a gare ku. Ya ce wallahu ya alamu, ka sani Allah ne fa ya sani, ya san wanne ne ya dace. Wa antum la ta'lamun, ku ba abin da kuka sani ba, ba abin da kuka sani a ciki. Me zai dawo kai baka sani, yanzu zahiri kake amfani da shi. Na gani a wannan tafi ka zo kana son Hadiza a gida, a ce ka aure Fatima, sai ai wacce fara, wacce kaza, wannan yan baka bakan ya za a yi haka. Sai kai ta da addini da haƙuri, baka san babarta ba yanda take da haƙuri da juriya da abin nan tarbiyyar ƴaƴanta, waccan kuwa sai a hankali. Ni dai da za a yi ba haƙuri waccan nan, sai ga an fara giba ko yana wallahi ana wannan, yana wallahi wannan. Amma daga baya in ya aura sai ya kwana biyu sai ce wallahi gaskiya ne, ni wannan ɗin ba rabuwa za ta, saboda ya sha wuta. Ba mamaki inda za a zo a ce masa ga wata farar sai ta ai gwada baka, yanzu ya gane ba hasken ba ne, zaman yau da goben ne, zaman mutunci da kula da abin da ya dace, an gane ko, na zaman lafiya. Na'am, malam ya ce mana wal istighfar, sai mu tashi nan a darasinmu na gaban Allah da wal istighfar wa tawbatu lahu haqiqatun wa shara'id, an Allah da sai mu tashi nan. Allah alam. Na'am. Sujudin shukur da sujudin tilawa ba sharaɗin sai kai alwala. Yanzu kana karatu alqur'ani baka da alwala, ka zo wajen yin sujada za ka iya faɗuwa kai, kuma ba sharaɗi ba ne sai ka kalla alƙibla, za ka iya kallon ko ina ko da ba alwala, da sujada ta godiya da ta karatu alƙur'ani babu laifi a kaka. Eh, ta tsarki kamar ya tsarki, ban gane tsarkin da babu ba. Ta tsarkin kala-kala ne, ban san wanda kake nufi. Janaba wannan normal za ka yi ba matsala. Za ka yi fitsari ba ka yi tsarki ba ne, ba ruwa, ba dutse, ba tsumma, ba wane ne, ka ce wani abin nan ta zai wahala, zai wahala, ba zai yi ba. An gane ko? Za ka ba sharadi ba ne. Za ka sujada ta shukur babu laifi a cikinta, amma malamai suna cewa ba kowanne abu ne Aka yi ma na farin ciki za ka faɗi kai sujjada ba, ka yi wani lokaci, ka bari wani lokaci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sai sa wajen Malikiya su suka ma yi inkarin sujjadar shukur. Kace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Maka, ya yi yaƙin Badar, ya wa ya duk ya samu nasara. Suka ce ba mu ga yin sujjada ta godiya ba, to ya za a zo a ce wa mutane a yi duk lokacin da farin ciki ya zo? Da haka abin da yake daidai in Allah da shi ne, in wani farin ciki ya samu ka yi, wani kuma ka yi da baki ya wadata. An gane ko? Sannan ba yau iya sujjada ba ne, iya sujjada shi ne godiya ga Allah. A'a, ka fita kasuwa yau an samu kasuwa, ka ci riba da yawa, sai ka so da yan kaji da waya ka kawo gida a ci. Makwabcinka a Allah sai bai biredin 200, 300 a tura mai shi ma gida. Shi ne godiya ga Allah. An gane? Wannan shi ne, ba wai dole sai sujjada ba. Wani iya sujjada zai kai an gaba. In ya zo gida ba ko kuɗin magi ba zai ƙara ba, balantana a ƙara kuɗin miya, a kuɗin nama a cikin miya ko abu makamanta haka. Ta haka ba godiya ba ce. Godiya ka yi a aikace kuma a gani da a bakinka, gabanka masu motsa kamar yadda muka yi a baya. Wallahu alam. Na'am. To subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Ahmad.